Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A fitowa karo na biyu dangane da abin da ya shafi wato ƙadiyya na wannan yaro maɓarnaci, shine Bashir Bello Zaria. Mun yi bayani a baya kashi na farko, kuma abin da muke buƙata mun samu. Mun fitar da natija kamar haka. Abu na farko wanda shine mafi muhimmanci, a lokacin da nake karanta hadisi na Adi bin Hatim rahimahullah, na yi kuskure wajen sanya wasali ƙasa maimakon in sanya wasali sama, da ɗan uwa Bashir, Sheikh Bashir Argungu. Sheikh Bashir Argungu ya istidraki na, Allah saka masa da alkhairi. Maimakon in ce mu'allamun sai na ce mu'allimun. Hadisin da Annabi sallama yake cewa, da hadisi ne kuma na Abu Huraira radiyallahu ta'ala an, Annabi yake cewa idza arsalta kalbakal mu'allam. Ya zo ruwaya ta al-Imam Abu Dawud, Imam An-Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, da iza arsalta kilabakal mu'allama. To wannan hadisi na kawo shi ne don in istishhadi da kuma nuni ga shi wancan yaro maɓarnaci Bashir, lokacin da yake inkari ko yake raina makaranta Alƙur'ani, yake ce musu garada, sun haddace Ƙur'ani amma ba su san komai ba, da haka ba a ce musu malamai dan sun haddace Ƙur'ani. Sai na kawo dan in yi muƙarana, idan har kare da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi dabba maƙasƙanciya, da Annabi sallama ya nuni ma a hadisi akan a kashe sashensa, amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bambance wani ɓangare daga cikinsa ta fuskar karantar da shi da mutane suka yi kan sha'anin farauta. So Allah sai ya bambanta shi kan sauran karnuka, inda Allah yake cewa: "Ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah." Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance wannan nau'i na kare da Allah ya sanar da shi sha'anin farauta ta hanyar mutane. Allah ya ce: "Fakulu mimma amsakna alaikum", ku ci daga abin da suka kama muku su waɗannan karnuka. So idan ya zama na kare, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita mai ilimi daga cikinsu, ilimin farauta, wanda mutane suka sanar da shi ya san farauta, aka ce an fifita a iya cin abin da ya kama matuƙar an kira sunan Allah lokacin da za a tura shi kamawa ɗin. To ina ga wanda yake mutum mai daraja, wanda Allah ya ce: "Wa laqad karramna bani Adama", wanda dalilin wannan ga shi mai karamci a matsayinsa na mutum, sannan kuma ya haddace littafin da ya fi kowane littafi girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine Alƙur'ani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da ahali, kuma ya ce: "Ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuh." So idan har haka ne, so ya kai Bashir, bisa ga jahilcinka, zaka zo ka jingina rashin ilimi ga makarancin Alƙur'ani? Ai idan akwai wani malami da zai zamto na gaba, to shine masanin Alƙur'ani. Wannan duk ƙoƙarinka ne na wato bayyana kalamanka na raini ga Sheikh Alƙasim hafizahullah, sai ya wulla ka cikin wannan kuskure na saɓawa wato ayoyi na Alƙur'ani da hadisai tabbatattu da suka tabbatar da falalan masanin Ƙur'ani. Wanda kuma shi malam kaga Allah ya bashi wannan sani na Alƙur'ani, sannan ya biye baya da sanin littafi ko ilimi na biyu wanda ya fi kowanne ilimi bayan ilimin Ƙur'ani shine ilimin sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita shi da sanin wannan ilimi a wannan yanki namu na Afirka ma ta yamma. Allah ya ba shi wannan. Ta yadda muka yi bayani ƙoƙarin fito da wannan daraja tasa a shi wato Sheikh Alƙasim, da kuma nuni kan cewa shi wancan yaro jahili bai fahimci komai ba, ta yadda ga ma'abota ilimi da ake ƙaddara su a wannan babi sun yabe shi, sun kuma bayyana matsayinsa a fage na ilimi baki ɗaya, musamman kuma fage na ilimin hadisi. Sai na kawo misali ga Imamu Ahlus Sunna Sheikh Abdul Wahab Abdallah hafizahullah wa ra'a, cewa ya masa ma laƙabi da Sheikhul Islam. Bayan wannan na biye bayansa da cewa irin su Sheikh Dr. Abubakar Birnin Kudu hafizahullah wa ra'a, na kuma biye baya ga cewa Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah wa ra'a, shi ma yana ƙaddara shi a fage na ilimi. Kuma na ambaci cewa wannan malamai dakka sun san nauyinsa shi Sheikh Alƙasim, kuma sukan amfana da shi a babi na ilimi kai tsaye ko kuma da wasiɗa, wanda wannan yana nuni kan girmansa da darajarsa a wannan babi na ilimi. Amma kai yau gashi ka fito ba kowa ba, a inda kake ba kowa ba, jahili kamar ka, ka fito kana zagin sa, kana jingina masa rashin sani. Wanda dama eh wannan haka ne, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake ƙololuwa cikin ilimi, kuma duk wanda ba Allah ba, ilimin da ya sani, Allah ya ce ilimi ne wanda yake kaɗan ba mai yawa ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. So don haka wannan bayani da muka yi karon fari ya sanya akwai wani bawan Allah da na ambata, duk da ban ambaci sunansa ba a wancan lokaci sakamakon manta sunan da na yi. Shi ne mai kula da ɗakin karatu na Darus Salafiyya, wato Darul Hadisi Salafiyya, cewa shekara 2 baya ko 3 mun yi waya da shi akan shi wannan yaro maɓarnaci na Zaria, wanda na siffanta yaron da kare. Wasu daga ciki sun yi bayani cewa maganar ta yi nauyi, a wannan ba wani abu ba ne, ya cancanci a kira shi da suna kare. Sau da shi kare, kamar yadda Allah ya siffanta mana shi a Ƙur'ani, in tahmil alaihi yalhaf aw tatrukuhu yalhaf. Allah ce idan ka ma wato taɓa shi zai yi haushi, in ka bar shi ma zai haushi. Don haka wannan ɗabi'a ce shi wannan yaro da yake da ita, ɗabi'a ta kare, shi yasa na kira shi da suna kare. Ba wani abu ba ne, kuma ya cancanci wannan suna ɗin. So don haka shi wancan bawan Allah da na yi magana da shi a wancan lokaci akan shi wannan Bashir, ya tabbatar min a wancan lokaci cewa Bashir ba ɗan makarantar Darul Hadisi Salafiyya ba ne. Wanda kuma a cikin bayani na farko na yi wannan bayani, sai dai na fahimci da yawa wasu mutane ba su fahimci kamar na yi wannan magana ba. Na faɗa cewa eh, ya ce ba ɗan makarantar ba ne, amma zai kira ni, so kuma har zuwa lokacin da na yi magana bai kira ni ba, kamar yadda na faɗa a wancan lokaci. Kaga zai kira ni, alama akwai wani bayani, so amma ban ji wannan bayanin ba tsawon shekara 2 ko shekara 3. Sannan shi wannan Bashir ya ci gaba da bayyana nishaɗat ɗinsa da alaƙanta kansa a cikin wannan nishaɗat da Darul Hadisi Salafiyya, amma ba su ce komai ba, ba su kore kansu daga shi ba, ba su kuma tabbatar da cewa ɗan cikinsu ba ne, tare kuma da cewa shi ya ce ɗan cikin ne, wanda kuma abun nan a bayyane yake. So wannan ya sa na yi wannan ƙalubale a ciki cewa to matuƙar ba ɗan makarantarsu ba ne, so yana da kyau su fito su yi bayani, su kuma barranta kansu da shi, Sai a gane cewa yana tsaye ne a ƙafarsa shi kaɗai, ba wani yake wakilta ba. So alhamdulillah, da safe wajen ƙarfe 10 haka dab, shi Malam Auwal Muhammad ya mun magana ta Messenger sakamakon wancan bayani da na yi na farko, kuma ya nemi za mu yi magana da shi. Na ba shi namba, ya kira ni, muka yi waya da shi wajen ƙarfe 10, kuma muka yi doguwar waya. Ya bayyana min cewa shi Bashir ba ɗan makarantar Daru Salafiya ba ne, bai zauna gaban Sheikh Muhammad Awwal Albanin Zaria ba rahimahullah, ya yi karanta wani abu na ilimi na reshe ko kuma na asali, bai wannan karatu ba. Balma bayan rasuwar Malam Albani ne ya shigo wannan Daru Salafiya, shi ma ta hanyar wani ɗalibi daga cikin ɗaliban Daru Salafiya ɗin ya masa iso, ya nemi izini ta hanyarsa ya shigo don sauraron wani sashe daga cikin darussan wannan makaranta. Amma asali bai da alaƙa da zama gaban Sheikh Muhammad Awwal Albani rahimahullah. So wannan bayanin nasa na ji daɗi, amma na bayyana masa magana kamar haka, cewa dama mu ba wani abu muke buƙata ba, su fito su kore kansu daga shi, su barranta kansu da shi, saboda yana ɓarna wanda suke da alaƙa da da'awar Malam Albani, suke da alaƙa da da'awa ta salafiyya, suke kuma da ƙarfi a babi na ilimin Ƙur'ani da ilimi na sunna da ma sauran ilimai na addini, musamman malamin Sheikh Alƙasim Umar hafizahullah. Na ce to wannan dalili ya bayu lallai matuƙar su ma suna kare sunna ɗin da salafiyya ɗin da ake kai da manhaji na magabata na ƙwarai, to wannan yaro da yake maɓarnaci dole su fito su barranta kansu da shi. Dole kara kawaici wannan babu shi a babi na addini, babu shi, musamman kan abin da yake zai jawo ɓarna. Idan har yi masa shiru ana gani maslaha ce, so kuma ɓarnar da za ta biyo sakamakon yi masa shiru kuma tafi wannan maslahar da ake rufewa. Da haka akwai ɓarna babba da wannan yaro zai iya haifarwa a wannan cibiya mai albarka ta Darul Hadisi Salafiyya. Da haka wannan shine kira na biyu, su fito su yi wannan bayani, su barranta kansu daga wannan yaro maɓarnaci. Idan akwai wani alkhairi nasa da ake gani yana da shi, kamar da shi yadda Malam Awwal Muhammad ya mun bayani cewa wasu daga cikin ma'abuta kula da wannan makaranta suna gani kamar ba ja shi a jiki, a yi mai shiru, a ɗan ƙyale shi, kar a kore shi, saboda Allah a tare shi akwai alkhairi, suna gani kamar yana da fahimta. To kuma wannan wajen malamai ai haramun ne ma mutumin da yake ba shi da tarbiyya a bashi ilimi. Mara tarbiyya haramun ne a bashi ilimi, dan zai je ya ɓata al'umma ne ba ya gyara al'umma ba. Mai tarbiyya ake bawa ilimi. Wannan shine. Sannan wannan shine sakamako da na fitar bayan wannan tattaunawa ta farko da ta gabata. Idan akwai tattaunawa ta uku, insha Allah ita ma ana shirye da a yi magana akai insha Allah. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.